Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Daga yau ni na fita daga cikin makafi, na dawo jam'iyyar alheri.
A majalisar tarayya a Kumbotso wannan kujera sai an tuntsar da ita.
Muna da ɗimbin mutane, muna da ɗimbin matasa da mata da suke cikin wannan ƙungiya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan matsin rayuwa da ake kallon wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan na ciki, yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta zargi gwamnonin jihohin wannan ƙasa da ƙara jefa al'umma cikin ƙangin talauci. Karamin ministan kasafi da tsare-tsare Clement Abba shine tabbatar da hakan jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwa ta ƙasa a wannan rana. Ta cikin bayanin nasa dai, Clement ya ce fadawa kangin talauci da wasu daga cikin 'yan ƙasar nan ke shiga yana da alaka ta kai tsaye da gwamnonin da ke mulki a jihohi daban-daban. A cewar sa, babban abin da yake ƙara kawo talauci ga al'ummar jihohi shine yadda gwamnonin ke mayar da hankali wajen gine-gine na gadoji da gyare-gyaren filayen jiragen sama, sai kuma wasu ayyuka da ba su da alaka da ci gaban al'ummar ƙasa. Ko da dai a cikin jawabin nasa ya ce gwamnatin tarayya na iya ƙoƙarinta wajen sauke nauyin al'umma wajen fito da tsare-tsare domin dai jin kai da kuma ƙoƙarin cika alkawarin da ta ɗauka na fitar da mutane miliyan 100 daga kangin talauci. Tun gabanin wannan lokaci dai an sha jiyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na jaddada ƙudurinsa na fitar da al'ummar ƙasar nan daga cikin mummunan talauci. A da haka ƙaramin ministan kasafin ke cewa ya kamata gwamnonin ƙasar nan su mayar da hankali wajen tallafar al'umma tare da jingine wasu ayyukan da ba su da alaka da talakan ƙasa. Wala Allah kuma irin wannan batu ne ya sanya wasu daga cikin mabiya jam'iyyu ke cewa a wannan karan sai sun gudanar da kundin kaza, wato dai sai an tona gabanin tura kowane irin wakilci. A nan Kano dai Yusuf Zara Ƙofar na isa ɗan jam'iyyar PDP ne da ke cewa sun dawo daga rakiyar Atiku Abubakar tare da sauyawa gyamban kafa suna zuwa wata jam'iyyar ta daban.
Shin matatun nan da za a shirko kuma a albarkatun man na Najeriya da a siyar, American za a siyarwa ko kai ne za ka siya saboda kai ma business ɗinka ne gas da fetur kake so kuma a'a ka mallakawa kanka? Wannan shine abin da ba za mu da shi ba. A ƙarshen ƙarshe ma A'a, yo ko muna goyon bayan sai mu ki goyon bayan gaskiya.
An takarar naku da kuke goyon baya?
Magana ake shine ai magana ake ta mutum ba jam'iyya ba. Sai muka hasaso ma shin mutum nawa Atiku ite maka. Ka duba fa Tinubu ya taimaki Fashola, ya taimaki Femi Adesina, ga sunan bula adadin duka shi ya kawo su, ya taimaki Osinbajo. Idan ka duba fa ina da gwamna mai ci lokacin sa bai kare bai ce sauka, ya saukan ida ko wani ya ci duk a Lagos. Yau ka ga mun dan arewacin Najeriya wanda irin wannan abin da ake za ka taimaki mutane sai
Dai kuna so ku ce kenan Tinubu za ku mara baya, kun sauka daga layin Atiku.
Mun sauka daga layin Atiku, mun ga babu nasara a ciki, duk gudun da ba za ka kai ba kwanciya ta fishi. Ai magana ake PDP sun kashe ta da mutanenmu na tsohuwar PDP da su Shehu Wada Sagagi.
ta batun jam'iyyar ka ta PDP fa.
Kana ji fa aka ce an zare Dan Buram, an zare shi daga takarar sarta, wai an baiwa Lila. Ka ji mace za a baiwa takarar Kano Santar, wai sarta a Kano. Na rantsi da Allah sai an kada ita. Kowace jam'iyya ma take yi, balle tana takara a jam'iyya ta PDP, wallahi ba za mu bari ba.
Ai PDP taka shikenan yanzu ka barta ko kuma dai antifati zaka mata kana ciki?
Ban batta ba, gaskiya muke gaya mata. Wanda sai kashe PDP tsohuwa suna cikin mu ta PDP tsohuwa, kuma za su yi takara sana'a, wallahi ba za mu ba. Galba Iso shine dan takara na jam'iyyar wanda za mu zaba a karamar hukumar Gwale, shi za mu sa a gaba.
Jam'iyya?
A jam'iyyar NNPP ke mai kayan daɗi, babu ruwan mu da fa jam'iyya, mutum muke nema, mutum mu za mu yi, mutumin kirki.
Takarar gwamna wa za ku?
Da girma Ibrahim Sha'aban Sharaɗa shi ake nema.
Yusuf Zara Ƙofar na isa kenan jagoran kundin kaza a jam'iyyar PDP. Ko da dai duk da wannan batu jam'iyyar APC na cewa tana da tabbacin 'yan Najeriya ka iya ba ta dama alabashi ta dora daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya, domin kuwa yayin ƙaddamar da ƙungiyar tallata Bola Ahmed Tinubu an ji Rakta Ibrahim Gaya, mataimakin darakta mai kula da ƙungiyoyi, na fayyace nagartar ɗan takarar tasu a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Muna da ɗimbin mutane, muna da ɗimbin matasa da mata da suke cikin wannan ƙungiya. A kowane akwati ma muna da mutum goma goma da zai tsaya ya tabbatar cewa waɗannan mutanen da suka bamu sunansu, da muke da data ɗinsu, da sunansu, da mazaɓarsu, da lambar wayansu, lambar su ta jefa ƙuri'a wato PVC number, duka muna da su a data ɗinmu, muna da su a kwamfutar mu. Su muka nuna wasu daga cikin gwamnonin waɗannan jihohi, kuma suka yi na'am da wannan tafiyar, suka ce babu wata ƙungiya a faɗin Najeriya kakkaf da take da tsari kamar irin wannan tsarin da muka yi na S7 for BAT.
Wanne inganci Bola Ahmed Tinubu yake da shi kuke tallata shi ga al'ummar jihohi da?
Wato shi Bola Ahmed Tinubu ba sai ma An gaya mutane irin ingancin da yake da shi ba. Mutum ne dan gwagwarmaya wanda ke tun rayuwarsa da ya taso ɗa ne ɗan gata na faɗe a ji, amma ya aje wannan gatan nasa ya zama ɗan gwagwarmaya ne shi domin ci gaban al'ummar Najeriya baki ɗaya. Sai dai Allah ya sa shi daga ƙasar jihar Lagos yake, amma abin da ya a jihar Lagos babu wani ɗa da ya taɓa yin abin da aka yi wa jihar Lagos kamar Bola Ahmed Tinubu, wanda shine har yanzu ake hassasawa. Ka je Lagos ka gani karamar Ingila ce, kuma haka muke so Najeriya ta zama. Kuma ya ce zai tafi da ɗanmu, zai tafi da mataimakinsa a Shatima daga jihar Borno, kuma mu nan jihar Kano mun masa alƙawarin cewa sai mun ba shi ƙuri'a fiye da abin da aka samu a baya insha Allah.
Dr. Ibrahim Gaya kenan, mataimakin daraktan kula da ƙungiyoyin tallan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma wala Allah irin wannan ce ta sanya muka jiyo jam'iyyar na ƙara samun magoya baya a yankin ƙaramar hukumar Kura, wanda ɗan takarar majalisar tarayyar Kura Madobi da kuma garin Malam Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ke ci gaba da samu, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Abubakar Rabiu Dan Hassan.
Daga yau ni na fita daga cikin makafi. Na dawo jam'iyyar alheri. Na dawo jam'iyyar APC. Kishin ɗan Hassan kake yi. To ka zo ka zaɓi Musa Ilyasu Kwankwaso da jam'iyyar APC. A Kura ba ni da wa a Kwankwasiya. Yayye na su biyu ne, ɗaya kuma ya dawo. Kuma duk wata hidima da kake tunanin kawa Kwankwasiya wallahi ne mata. To amma duk abin da za ka yi hauta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu ba dan komai ya halicce mu don mu bauta masa, amma sai ya ce bautan nan da sakamako. To ni ina son ga muku tun daga 2003 na fara Kwankwasiya. Duk wani ɗan Kwankwasiya wanda ya bai faro daga nan ba, wansa ne ni. In dai baka faro daga 2003 ba, wallahi a gaban ka nake. Kuma na sayar da kadarori na, na yi aiki a Kwankwasiya amma ba a san ma ne ba. To me sakamako? Allah ya ce in bauta masa ya bani sakayya, sai kuma wani mutum zan bauta ya harare ni. Ta zo ƙarshe.
Abubakar Rabiu Dan Hassan kenan daga jam'iyyar APC. APC da ke ci gaba da samun yabo ta bakin baban Cici Gurjiya, musamman ayyukan da take aiwatarwa a ƙarƙashin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure.
Muhammad Uba Mai Shanu, ko yanzu ka fidda mu kunya mazaɓar Gurje, musamman ma mazaɓu gwamnan na ƙaramar hukumar Bunkure, musamman ma wannan empowerment ɗin da aka zo aka yi shi taliya gida gida, ba ɗan adawa ba ɗan wani ɗan wata jam'iyya, kowa an ɗauka bai hasali ma ƴan adawan ma zu aikowa suke, baban titi ga sako ka gaya Mai Shanu ibaka ka kawo mana mu ko ka ba mu kwa kuma ba mu ko mun kawo musu kuma sun karɓa da yardar Allah. Zai zaka mazaɓar Gurje da mazaɓin ƙaramar hukumar Bunkure zaɓe an yi an gama kuɗin us ba kowa ba wanda muka sani in ba Muhammad Uba Mai Shanu ba. Saboda haka Muhammad Uba Mai Shanu, ba mu da wani jagora fiye da kai, tunda yanzu ka ce mana ka haƙura da wannan takara, ba sa aka ce kai ba, sai ka ce ka haƙura, saboda ka ɗauko wani ɗan uba shi. Saboda haka mu ma mazaɓar Gurje da mazaɓin Bunkure gabaki ɗaya mun miƙa wuya gabaki ɗaya, abin da kace shi zaɓe, kuma cikin yadda Allah successfully an ci zaɓe an gama. Ɗan takara kai ne ɗan takara, kuma kai kace ba kuma kai ƙauna wannan za a yi. Saboda haka mu a mazaɓar Gurje ba mu san wa ɗan takara ba ko a wace jam'iyya ma yake, musamman wannan empowerment ɗin da ka ɗauko shi a mazaɓar Gurje ka yi shi lungu da saƙo, sannan kuma ka zo ƙaramar hukumar Bunkure ka raba motoci, ka raba babura. Yanzu ma za ka kuma dukkan mazaɓu taran nan kowanne ana nan layi 100% za a zo a ba su kana su da farmasi na Rasulullahi. Yanzu akwai wani layi da za mu zo mu yi shi ba layin Mai Shanu ba, akwai wani ɗan jari hujja zai zo ya ce mana wai ga layi ba na Muhammad Uba Mai Shanu ba. Kai da ka zo ka ringa empowerment binni da ƙauye lungu da saƙo, kaga washe wani ɗan jari hujja zai zo ya ce wai shi ne nan wai ɗan takara ya ga Muhammad Uba Mai Shanu, duk abin da ka nuna mana shi za mu yi da yardar Allah.
Sai dai kuma baban Cici Gurjiya na wannan yabo ne a kabar da shi ma dai dan majalisar tarayya Honorable Kabiru Alhassan Rurum ke samun nasa ta goma shin ta bakin Mamuda Husaini.
Mu zaɓi Kabiru Alhassan Rurum domin shine zai fito mana da kitse daga wuta. Yayi mun gani kuma muna fatan ya ƙara. Don haka mu shiga taitayin mu, kar mu zo mu zaɓanci mun dare. Al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, mu tsaya mu kanmu hisabi da kan kanmu. Ku duba hawan Kabiru Alhassan Rurum na farko, ku duba irin aikace aikacen da yayi a ƙaramar hukumar na Bunkure Kibiya. Yanzu idan muka bari ya kauce, anya za mu iya mai da gurbin sa kuwa? Irin wannan makaranta da ya mana a Bunkure Santara da irin wacce gina mana a Gwamma, yanzu ku duba irin hanyoyi da yake lambata mana, irin hanyoyi irin cikin birni. Yanzu idan muka bar Kabiru, anya kuwa za mu iya mai da gurbin sa? Mu tsaya mai kanmu hisabi jama'a, musamman irin titunan da ake muke gani a cikin garin birni da makarantu da muke gani a cikin gari, sannan da irin asibitocin da muke gani a birni. Yanzu gashi duk muna gani a ƙauyukanmu. Yau in ba mu zaɓi wannan bawan Allah ba, wa muke da shi wanda zai maye Gurbinsa, amma hawansa na farko ya fi ayyukan da aka yi duk wa'annan 'yan majalisun wanda suka sauka baya, wallahi aikinsa ya fi nasu. Yanzu duk wanda ya ce mu rabu da wannan bawan Allah mu zaɓi wani ba shi ba, anya ko yana kishin mu mutanen ƙauye, anya ko yana kishin mu, mu duba fa mu gani. Duk jam'iyyar da Kabiru Alhassan Rurum ya shiga ya kamata a zo mu ce mun mara masa baya domin ba mu wadda ifishi, domin Kabiru Alhassan ya kai mutum. Duk jam'iyyar da Kabiru Alhassan Rurum ya shiga ya kamata a ce mu bita, mu je mu dangwala masa, domin Kabiru Alhassan ya cika mutum, ya cika ɗan halak. Mu yanzu ma bashi yake bin, ba mu muke bin sa bashi.
Mamuda Hussaini kenan daga yankin kudancin wannan jiha, yankin da muka je dan takarar sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila na karɓar bakuncin wata ƙungiya mai suna Kafar ka Kafar Mu domin mara baya ga takarar tasa. Kuma yayin waccan ziyara an jiyo shugaban ƙungiyar Dan Baba Ya'u na wasu jawabai.
Tun talitalin mu muka ƙirƙiri ƙungiyar nan a garin Madobi, tun muna PDP jagora iya magana zai fita, wasu suna cewa za su bi, wasu ba su bi shi ba. Muka sa mata kafarsa kafar mu, sai muka jinkirta dan mu ga suwaye za su tsaya, suwaye za su tafi. Jinkirin ya zame mana alkhairi, muka zo muka haɗu da mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, muka mai da sunan ƙungiyar mu Kafar Ku Kafar Mu. Ƙungiyar nan tana aiki ne akan dukkan wani jagora da yake cikin wannan jam'iyya Kwankwasiya NPP wa Amana Warak. Abdulrahman Kawu Sumaila muna son mu bai gudunmawa wacce ike ƙungiya tunda ike siyasa, ƙungiya wacce ba su ba shi ba. Muna da shirin ba dare ba rana mun sadaukar da ranmu da ƙungiyar mu, duk inda ifto zai fita ba za mu fasa bin sa ba sai mun ga yau an irga ƙuri'a. Kalla ba ka tara ba, a yanzu ƙungiyar nan mun yi wa sama da mutum 1000 da wani abun rijista a ƙungiyar nan. A yau mun zo 480. Duk wannan gaishe a nan wakili ne, ya isa ya riƙe ma wat ko mazaɓa ko akwatu. Kowanne da gaishe a cikin masu nufin ɗin nan akwai mambobinsa sama da mutum 200 da wani abu. Wannan in ya ce ga inda za a yi, ga inda.
Kammala jawabin Dan Baba Ya'u ke da wuya sai shi ma ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu Honorable Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila yayi nasa jawabin.
Sai da muka yi wannan zagayen ina ganin an samu riba biyu. Riba ta farko, yanzu duk wanda zai koma mazaɓunku ko Sumaila ya gaya muku ba Abba ne gwamna nan da wata 3 ba, me za ku ce masa? Mun gabatar da ƙungiyar kamar yadda shi Malam Faruku ya faɗa. Mun yi da Comrade, mun yi da shi Abba, kuma sun gani a zahiri. Kun ga kenan magana ta ƙare. Allah ya shiga cikin lamuran naku, ina jin ku tun da sanyin safiya. To alhamdulillah, na ji dama duk labarurruka tun da ana yi da yawa an gaggaya mu. Ko ya aka yi motsi sai na ji. Na ji daɗi ƙwarai da gaske na wannan tsari da kuka yi. Amma dai gaskiya ni ba wai tsari ko yawan ku ko an yi riguna ko me ni shine wai wani abin da ya fi burge ni ba. Abu ɗaya ne a ciki. A jawabin da shi Malam Faruku ya yi, ya ce an riƙe wasu tun daga CRC, abubuwan da aka yi musu da suka mora shine ya sa ya riƙe su har zuwa yanzu suke biyayya da tsarin ko kuma wanda ya musu sanadin wannan tsarin. Ku yi min addu'a ni ma da ni da Alai Ismaila da Sani da muke nan gurin, mu ma Allah ya sa wanda muka kyauta ko muka kyautatawa saka mana 1/3 a duniya kafin mu je mu lahira, Allah ya saka mana. Da yawa abin da ya sa muka zauna kuka ga mu dukkanin su ga sunan sa Alai Ismaila su Sanin da sauransu. Dalilin shine tunda muka fara babu wanda aka ɗora shi akan kuɗi, kuma a yanzu a haka muke. Ina roƙon ku ku matasa ku je kada a ci gaba da rigima, kar a raba mana jam'iyya. Ku nemi ƴan uwanku na ƙungiya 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 ƙungiya, kowace ƙungiya ta je ta fito a haɗu da ita a yi aiki a ga an samu nasara. Wannan tsari naku na Kwankwasiya kowa ejan, mu ma mun yi adoptin ɗinsa, kowa ma ejan ne a wannan ranar zaɓen.
Dan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Yanzu kuwa bari mu leka yankin karamar hukumar Kumbotso, yankin da a baya bayan nan wasu daga cikin mazauna gida dubu zuwa unguwar Samigu ke korafi game da yadda wani aikin gada ke tafiya. Bayan kaddamar da wani bincike da kwamitin yaɗa labarai na wannan karamar hukuma ya ce ya gano wasu abubuwa, kamar yadda za a ji ta bakin shugaban kwamitin Honorable Abdullahi Gwazaye.
A kwanakin baya mun karɓi ƙorafe-ƙorafe daga mazauna hanyar Gida Dubu akan aikin gada wadda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Kumbotso Honorable Manir Babba Dan Agundi ya gudanar. A cikin ƙorafin suna cewa an zo ana aikin gada ana kawo yashi a jaki, kuma ana kawo siminti a daidaita sahu, kuma da rodi inci 10 aka yi wannan aikin gada. To mun bibiya mun bincika, wannan zantuka ne da suka samo asali daga bakin 'yan bakunan 'yan adawa da jam'iyyar mu ta APC. Wannan kamfani da ya aiki kamfani ne da ya takara a tsakanin kamfanonuwa, kuma hukumomi suka tabbatar da nagarta da ingancin ayyukansa, kuma shi ya zo ya gudanar da wannan ayyuka. So da haka muna kira ga dukkanin al'umman mu musamman 'yan jam'iyyar APC da su zo mu ci gaba da haɗa kanmu, kuma mu zo mu tunkari ƙalubalen da yake gaban mu na zaɓe na 2023 a kakar zaɓe mai zuwa.
Sai dai kuma Honorable Abdullahi Baza yana faɗin hakan ne a gabar da wasu mabiya APC ke cewa babu makawa sai sun taka bakin faranti a kujerar majalisar tarayyar yankin, kamar yadda Musbahu Ciranci ke waɗannan kalamai.
Ina yaba wa mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso inda ya yadda ya hidimta wa jama'a, babu ruwan shi da bambancin jam'iyya ko kwankwasiya kake ko gandujiya da kake, ya yadda shi rantsuwa ya da Alƙur'ani zai kare rayuka dukiyoyin jama'a, ya yadda dukiyar Kumbotso ta ɗan Kumbotso shi sa ko da ɗan kwankwasiya baya gaba, domin yadda ya Allah zai tambaye shi akan hakin da Allah ya bashi, ko ɗan kwankwasiya ta kama taimako na rashin lafiya ko na matsala ko wani abu yana taimakon sa. Muna godiya da irin sa Alhaji Jafaru wanda kuke ɗaukar dukiyoyinsu na ajihunsu suke hidimta wa al'umma su ci gaba da yi. Duk waɗannan sun gada ne gurin iyayensu, musamman Alhaji Hassan. Amma magana ta gaskiya, ina jan hankalin Alhaji Jafaru Dan Maliki da mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC a Kumbotso, kujerar majalisar tarayya sai ta taɓa ƙasa domin ba ta amfana da mutane. Waɗannan mutane kullum suna kokawar a zaɓi jam'iyyar APC, amma abin da nake gaya musu, Da Alhaji Jafaru Dan Maliki da Hassan Garban Ƙauye.
Su waye kenan suke?
Amma abin da nake so in ba Alhaji Hassan Garban Ƙauye shawara da Alhaji Jafaru, su na jama'a ne ko da siyasa ko ba siyasa, amma ba zai yiwu mutum ya tafi shekaru nawa bai taimaka wa kowa ba, yanzu a ce a zaɓe shi a majalisar tarayya a Kumbotso, wannan kujera sai an tuntsirar da ita domin ba ta amfana kowa.
Menene hukuncin wanda ya antifati ne a jam'iyyar?
Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ne ba za su zaɓi APC a majalisar tarayya ba sai an tuntsirar da wannan kujera.
Musbahu Ciranci kenan ɗan jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jam'iyyar NNPP domin jin nata hanzarin game da sabuwar dokar matuƙa baburan a daidaita sahu. Amma gabanin nan bari mu leƙa jam'iyyar ADC, jam'iyyar da muka jiyo Comrade Aliyu Haidar ya shigo da tallata Malam Ibrahim Khalil a batun kujerar gwamnan Kano.
Ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano domin jiya sun nuna mana kara, sun tabbatar mana cewa a 2023 babu wanda za su yi in ba Malam Ibrahim Khalil ba. Dan takarar ta ya dawo daga ƙasar Egypt, mun je mun taro shi daga airport, ya zaga cikin garin Kano. Al'ummar jihar Kano kira suke, wallahi malam kai zami, malam kai zami, alƙuri'a ta taka ce. A wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi ne. Kowa ya tanadi ƙuri'arsa. Sannan kuma su kansu ƴan wayancan jam'iyyun in gaya musu kawai su koma gida domin ba za su ci zaɓen nan ba a 2023. ADC mai alamar musabiha kana zuwa kan ballot paper ita ce ta huɗu. Insha Allah wannan ba abu ne da zai sa mutane su zamto suna confused ba, za su san inda jam'iyyar mu take kuma za su san me manufofin mu. Sai ma ranar da aka yi zaɓe aka rantsar da malam, ina tabbatar maka mutanen jihar Kano za su yi farin ciki 100%.
Amma ga misali a faɗa musu manufofin mana, watakila wanda wannan ka iya bayuwa ga zaɓen nashi.
Manufofin malam a jihar Kano su ne, akwai maganar harkar ilimi. In kai duba ga yadda ilimi ya taɓarɓare a jihar Kano, abin sai ya baka
Duk da kyauta kuma dolen da ake yi a jihar Kano ka ce ya taɓarɓare.
Kai ka faɗa, ni ban santa ba. In ka je makarantu zaka ga yadda ake, anan zaka tabbatar da cewa wannan dolen da kyauta an faɗe ta ne a
Comrade Aliyu Haidar kenan, matashi a jam'iyyar ADC. Daga yankin Taroni kuwa Hajiya Jamila Garba aka jiyo na nuna farin cikin ta jim kaɗan bayan karɓar magani haɗi da ganin likita kyauta wanda ɗan takarar majalisar tarayyar yankin Honorable Muktar Yarima ya ɗauki nauyi a wannan ƙaramar hukuma.
Taro ne na tausaya wa talakawa da suka shiga cikin wani ƙarni wanda ba wanda zai iya fitar da kai sai Allah, sai Allah ya zaɓa wani gwarzon mutum guda ɗaya. Muna cikin wata matsala shekara 7 har yau muna cikin yau ciwon ma da baka san shi ba ya same ka a cikin wannan duniya. Taron bayar da magani ne, kana ga al'umma kowa sun fito saboda sun ji kirari ko kwabo kyauta ake ba da wannan magani. Magani za ka same shi guda 5, 6, wani zai same su duk kyauta. Tsari ne mai kyau, za a baka kati a ce ka bi wanda yake bin ka na bayan ka, bi ake daki daki. Za a yi mana BP, in hawan jini ne za a ɗauka, za da a gwaje gwaje. Wannan maganin ma babu ba su da shi, za su rubuta ma takardar cewa ko ka je wani guri daga wasu rassan su a taimaka.
Hajiya Jamila Garba kenan daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Daga ƙaramar hukumar Gwale kuwa ba da masu yi ɗorayi muka jiyo na yaba wata guda a tsarin jam'iyyar APC.
A madadin Hajiya Lami Bawa Kansiliya, 'yar amanar ruwa baba tsohon dubuti gwamna, kaga abin da Hajiya Lamin nan take bawa Kansiliya bisa irin jajircewar da take tana taimakon al'umma maza da mata. Haka ƙungiyar 'yan jaridu suka karrama wannan mata bisa irin jajircewar da take, aka mata matsayin ambassador. To kaga ba abin da zamu ce sai dai mu wa Allah godiya wa'anda suka halarci wannan taro da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Hajiya Lami ta ce in ƙara shelanta muku za ta ci gaba da gwagwarmaya akan taimakawa ɗan mai karza ɗan mai yalo. Duk abin da za ta yi akan nasarar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi a baya, yanzu ta ɗauko gabaran taimakawa tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Murtala Sule Galadima Garo. Ita fatan da take yi jam'iyyar APC ta ci zaɓe tun da ƙasa sama bisa jajircewa Hajiya Lami Bawa Kansiliya ta ce mu ƙara gaya talakawa ɗan ƙaramar hukuma ta daban-daban. Ina tabbatar maka da cewa Hajiya Lamin nan za ta fito za ta taimaka al'umma. Muna godiya da ƙungiyar 'yan jaridu da wannan ambassador da aka ba Hajiya Lami.
Lami Bawa Kansiliya.
Amma kuna so ku ci zaɓen, aka ce wai yan adaidaita sau suna ta kokawa ga al'ummar gari, su ma suna ta kokawa saboda abin da aka yi musu.
Ina tabbatar maka da cewa wannan wani babi ne na daban, amma ina tabbatar maka da cewa maganar da na zo ma da ita magana ce akan Hajiya Lami Bawa Kansiliya. Mu saka wannan magana amala za mu dawo kanta. Hajiya Lamun nan Bawa Kansiliya ta ce mu ƙara gaya al'ummar jihar Kano su tabbatar da cewa sun fito sun zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Murtala Sule Galadima Garo, 'yar amanar tsohon deputy gwamna ruwa baba ruwa.
Badamasi Ɗorayi kenan daga jam'iyyar APC. APC da a wannan rana gwamnatin ta kaddamar da dokar nan ga matuƙa baburan Adaidaita Sahu, wato dai kayyade musu wasu titina da ba za su gudanar da ayyukansu a kai ba. Wannan batu da ya ja hankalin da dama daga al'ummar Kano, wanda gabanin mu ji ta bakin 'yan hamayya, bari mu fara ɗaukar kalaman Bello Naira Sharaɗa daga jam'iyyar APC.
Gawuna mutumin kirki ne, mutum mai jin koken na ƙasa. A yau jihar Kano ta tashi da wasu abubuwa marasa daɗi. Al'ummar jihar Kano mun ji rashin daɗi bisa wannan doka da aka zo aka sa. Cikin ikon Allah makusanta ga mai girma deputy gwamna irin su Alhaji Yusuf Baba Wafa, jagoran rumfar Gawuna, muka kai koken mu gurin su koke amsa wannan doka da aka sa a sauƙaƙa wa al'umma. Mai girma deputy gwamna, ɗan takarar mu na gwamna, cikin ikon Allah a yanzu yanzun nan muka ga sanarwar cewa gwamnatin jihar Kano tana nan ta yi zama akan duk abin da al'umma ta daga suke so, shi gwamnatin Baba Ganduje take so, duk abin da al'umma ba sa so, gwamnatin Baba Ganduje ba ta so. To muna godiya ga Allah, muna godiya da Gawuna da Murtala Sule Garo, muna ƙara godiya ga Yusuf Baba Wafa, jagoran rumfar Gawuna, kuma yanda yake tiritiri a harkar Gawunan nan muna addu'ar Allah ya ƙara daga darajarsa. Yusuf Baba Wafa yanda yake tiritiri a harkar Gawuna, duk jihar Kano babu wanda yake taimakon harkar Gawuna sama da Yusuf Baba Wafa. Mai girma gwamna da yana jin koken talaka, kuma mai girma Nasiru Gawuna ya gaya mana cewa duk abin da al'umma suke so shi suke so, duk abin da malam talaka baya so su Gawuna ba sa son sa.
Zargi ake fena wa wata jam'iyyar aiki ta ƙarƙashin ƙasa.
Ba wata jam'iyya da ake wa aiki, cikin ikon Allah cikin sauƙi Gawuna Garo da jagoran rumfar Gawuna za su samu nasara a jam'iyyar APC mai albarka.
Matashi Bello Naira Sharaɗa kenan, wanda wancan batu ya yi naso har zuwa mabiya jam'iyyar NNPP, wanda muka jiyo Muzammilu Ibrahim Lulu na cewa gazawar gwamnatin Kano ta fito ƙarar kowa na gani.
Yau dai kurunkus al'ummar jihar Kano, wannan abu da aka bujiro mana a jihar Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jiki magayi. Ta tabbata duk ɗan jihar Kano ya riƙe ƙuri'arsa saboda wannan yayani da muka tsinci kanmu yau, mata da maza da ƙananan yara tattaki ya zama wajibi. To dama wannan tattaki da suke kiran da suka yi tattaki shine wannan tattaki suna so su tabbatar da jiki magayi. Yau ina gaya ma duk ɗan jihar Kano yana cikin ƙalubale da wannan jam'iyya ta APC. Ya kamata ɗan jihar Kano ya karkada ƙuri'arsa, ya zaɓi jam'iyyar NNPP, ya zaɓi Abba Kabir Yusuf. Ɗan adaidaita sau muna tabbatar muku da cewa ku karkada ƙuri'ar ku. Dama wannan mutanen ba sa son ku, mu muke son matasa, mu muke tare da matasa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine yake tare da matasa, kuma matasa nasa ne. Kuma yau ka duba a gani mutanen arziki da suka shigo cikin tsarin Kwankwasiya suke abbakata ko ina ka shiga tutocin jam'iyyar NNPP ne. Yau ka duba karamar hukumar Dala, yadda Dala take annushuwa. Yau ka duba Abbas, ina tabbatar ma dogon nama yau irin abubuwan da yake yi na alkhairi. Yau karamar hukumar Dala tana murna da tagomashi da Allah ya mata da Abbas dogon nama. Yau ka duba yan dogon nama, kowa murna yake, duk dan Kwankwasiya, duk jar hula da gani yau a Dala, Abbas ne ya dinka ta tafi miliyan 1 ce kowa dan jihar Kano da yan Dala su je su sata. Kuma riga ta Kwankwasiya, Abbas ya ce ran da Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, to ranar da za a yi rantsuwa, dan rantsuwa muke jira. Abbas ya ce kowa ya je ya zauna ya karɓi shadda yadi 5 da jar hula.
Ba ga Muzammilu Ibrahim Lulu ba, shi ma Salisu Kane dan dago jagoran ƙungiyar Kwankwasiya Dubai ya ce babu yadda za a yi wannan batu ya ci Talata da Laraba ba tare da sun sanya baki a ciki ba.
So wannan motoci fa ba za su isa enough yanda mutane suke hulɗoɗi a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano su isa su abin da ake buƙata ba. Wannan motoci ma fa hasali fa namu ne na Kwankwasiya Initiative aka ajiye su ba ya amfani da su ba, sai yanzu aka ɗauko su aka yi musu fenti aka dawo da su. Wannan duk wanda ya hau motar nan, to tsaya mu gaya muku, albarkacin Kwankwasiya ce wannan motar tamu ce ta Kwankwasiya, gwamnati ta kuma yi musu fenti. Da yawan yan adaidaita sahun nan fa suna da mata, wasu suna da iyaye, ga wasu suna da marayu, duk a ƙarƙashin wannan adaidaita sahun suke ciyar da su, suka dogara kuɗin makaranta da sauransu. Saboda haka an zo kuma da wani tsari wanda za a musguna musu. Ya kamata al'umma ku ringa dubawa na ƙasa da ku wanne irin wahala yake ciki, a ringa sassautawa. Mutanen nan an zo musu da rasib, suna biyan kuɗin rasib. An zo a baya fa an yi tiraka naira 8,000 8,000, ka buga yan adaidaita sahu miliyan nawa.
Muke da su a jihar Kano? Ka ɗauki calculator ka buga, biliyoyin kuɗi ne. Saboda haka wannan kuɗin tiraka kowa ya ajiye receipt ɗinsa, lokaci da zai zo da za a da muku da kuɗin ku. Kuma muna so ya ilahi wannan gwamnati ta APC ta ringa aiki da lura idan za a yanke hukunci irin wannan. Akwai manyan mutane, dattijai, iyayenmu mata da halloko ake shiga a ɗauko su, saɓanin ba za su iya fitowa titi ba. Akwai marasa lafiya, akwai kuma 'yan makaranta da lokuna makarantarsu a lokuna take da dai sauransu irin wa'annan. To wa'annan diya za a yi da su. Shi yasa muke gaya wa kullum al'ummar jihar Kano cewar shi bawan Allah nan mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kwakwalan su fa ba irin na sauran mutane ba ne ba, kwakwalan su fresh kwakwale ne.
Salisu Kani ɗan Ɗago kenan, jagoran Kwankwasiyya Dubai a jam'iyyar NNPP. To sai dai kuma hakan na zuwa ne da a wannan yammaci muka ji gwamnatin na bayyana cewa ta jingine wannan doka sakamakon rashin shiryawar kamfanin da za su gudanar da wancan sufuri da shi. Cikin wani taron manema labarai da ya gudanar a yammacin Larabar nan, shugaban hukumar Karota Baffa Baɗan Agundi ya ce duba da yadda al'umma suka riƙa kokawa ya sanya tilas gwamnati ta jingine wannan doka. Wanda kuma da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.